Za a sake tafka muƙabala a Kano. Matan Nijar suna shigowa Najeriya domin yin karuwanci, in ji malamin ƙasar. Dan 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 dan. Da alama ana gab da sake tafka sabuwar muƙabala a jihar Kano tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala, ko kuma a ce tsakanin Malam Baffa Hotoro daga ɓangaren Izala da kuma wasu malamai daga ɓangaren Tijjaniya. Wannan muƙabala dai ta biyo bayan abin da ya faru a jihar Kaduna a cikin satin da ya gabata, wanda sojoji suka yi wa 'yan Maulidi ruwan bama-bamai, suka kashe ɗaruruwa, suka raunata wasu da dama. Tun daga nan ne fa malamai daga ɓangarorin Tijjaniya da Izala suka buɗe shafin cece-kuce, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kowa da abin da yake faɗa akan mutuwar. A ciki ne kuma aka samu magana da tafi kowace ɗaukar hankali, tafi kowace zafi, wadda ta fito daga bakin Malam Baffa Hotoro. Duk da cewa mun saka muku maganar ta Malam Baffa Hotoro a labaranmu na baya, amma ga kaɗan daga ciki kafin mu ɗora.
Muguwar cikawa, to ina zancen kuma shahada? A ina ka samo zancen shahada kuma? Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina. Da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wadda ita ce magana gaskiya.
A Malam Baffa Hotoro, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wato kai yanzu ka ɗauki kai ma ka zama mara kunya, ka zama mai fatawa irin ta Malam Idris Dutsen Tanshi. Wato kai ga ka mara kunya, kana Saudiya kana kafirta mutane, sai ka ce addinin nan na ubanka ne, sai ka ce addinin nan a gidanku aka kirkire shi. Mutane sun mutu kana ce musu gwanda 'yan luwaɗi da saboda kai ma ɗan luwaɗin ne. Mutane sun mutu ka ce wai gwanda mazinata da su, kai saboda kai ma ɗan zina ne. Mara mutunci wanda baka san darajar mutane ba. Ya za a yi musulmi ya mutu kawai saboda suna maulidi, kawai ka zo ka ringa aibata su kana ce musu 'yan luwaɗi, wanda 'yan luwaɗi da abin da suke yi da wace wani irin tunani ne, wani irin jahilci ne.
To akan waccan magana ne dai ta Malam Baffa Hotoro ya sa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya umarci hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da kuma jami'an hukumar 'yan sanda kan cewa sanya ido akan Malam Baffa Hotoro tare da gurfanar da shi a gaban Majalisar Malaman Jihar Kano da kuma hukumar Hisba ta jihar domin a titsiye shi a ji hujjarsa akan waɗancan kalamai da ya yi cewa da ka mutu a gurin Maulidi gara ka mutu kana zina ko kuma luwaɗi. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru wato Honorable Abubakar Usman Tasi'u shi ne gabatar da wannan ƙuduri a zauren majalisar, wanda nan take sauran 'yan majalisar suka amince. Honorable Usman Abubakar Tasi'u ya ce munanan kalaman da Baffa Hotoro ya yi akan waɗancan mutane da aka kashe a jihar Kaduna, wato a wani gari da ake kira Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar ta Kaduna. Honorable ya ce kalaman za su iya haddasa rikici, kan haka ne ya ce majalisar ta ɗauki matakin da ya dace don a yi wa tufkar hanci, wato a magance matsalar. A halin yanzu dai, tuni majalisar ta miƙa wannan koke zuwa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda hakan yake nuna cewa da alama ana gab da sake tafka muƙabala a jihar Kano, makamancin irin wadda aka yi da Sheikh Abdul Jabbar. To yanzu dai wannan saƙo ya gama karaɗe ko'ina kuma ya kai wa har shi Malam Baffa Hotoro, wanda hakan ya sa malamin Malam Baffa Hotoron wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya fito ya ƙarfafa wa Baffa Hotoron gwiwa a kai, inda Sheikh Idris yake cewa aiko Sheikh Ibrahim Inyas ne ya fito daga kabarinsa, Malam Baffa Hotoro zai iya tunkararsa. Baya shakka akan hakan, ya yarda da Malam Baffa Hotoro 100%.
Wani ɗan bidiya a Kano wanda jahilci ya ci shi, wai ɗan majalisar dokoki, wai ya kai ƙaran Baffa Hotoro, wai majalisar dokoki na Kano wai ta kai shi Hisba a tara masa malamai, a kira wajen a kai shi wajen shugaban ƙungiyar malamai a tara masa malamai. To ai yayi kyau, yayi kyau. To ai haka ake so. Ai ba da ba sai an kai majalisa ba, ai ɓata lokaci kai kaɗan majalisa sai an kai, ko da ke mun ya kai da zan ya kare aƙidarsa, dan ya kare tijjaniyarsa, ko ba ka ba ne? Ai haka ake so. Billahi allazi la ilaha aka kira Baffa Hotoro da zai je shi. In duk 'yan ɗariƙan Kano aka tara su akan wannan matsalar zai je shi. Kai a ƙaro na Ghana, a ƙaro na Kamaru, a ƙaro na Senegal, wallahi Baffa Hotoro da zai je shi.
In Hizba ta kira shi, kai inda in yasu zai taso daga kabari ya Baffa Hotoro zai tunkare shi. Ana ce ma na Afirka gaba su je balle na Bauchi. Na Bauchi suna da ilimi ne ma. Ana ce maka ko in yasi, ana baka ga babban gayya, ga rasul amri din, ga rasul amri.
To shi ma dai Malam Baffa Hotoro ya mayar da zazzafan martani akan wannan shirin da ake yi da shi na yin muƙabala a jihar Kano tsakaninsa da 'yan Tijjaniya masu kare Maulidi. Ga kuma abin da yake cewa.
Da haka na samu labari cewa wato 'yan Tijjaniya sun yi wani yunƙuri a dan gwamnati ta shiga cikin wannan lamari. Saboda mun zo mun yi bayani cewa mutanen nan da bama-bamai suka faɗa kansu, mun yi addu'a muka ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma muka ce bikin maulidi ko taron bikin maulidi wannan bid'a ce a cikin addinin musulunci, saban Allah ne. To abin da ya fusata su shine rusa bikin maulidi da muka yi. Mun rusa bikin maulidi ta hanyar wato fuskar hujja da dalili. Mun bayyana wa al'umma cewa bikin maulidi ba addini bane, kuma saban Allah ne. Kuma duk wanda ya mutu yana maulidi ya mutu yana saban Allah. Har yau wannan ita ce aqidar mu. Kuma bana tunanin wato gwamnati za ta iya canja mana ita wannan aqida. Domin dama ita gwamnati ba dora mata nauyin ta canja wa mutane aqidunsu ba. Kuma gwamnati dama ba ta kiran wani ta ce masa ka canja aqidarka. In kana da aqidar cewa maulidi bid'a ne, yanzu ka canja aqidarka ta koma maulidi addini ne. Gwamnati bata taba kiran wani ta ce ya canja aqidarsa ba. Da ka'idojin Najeriya din da constitution ɗinta ya ba kowa dama ya yi addininsa gwargwadon yadda ya fahimta. Ba ma guje ya yi maguzancinsa. Ɗan Tijjaniya ya yi addininsa na Tijjaniya, ɗan Ƙadiriya ya yi addininsa na Ƙadiriya. Ahlus sunna musulmi wanda ya ce zai bauta wa Allah da Alƙur'ani da hadisi, shi ma constitution ɗin Najeriya baya faɗa da shi. To amma duk da haka waɗannan mutane sun yi yunƙurin shigo da gwamnati cikin wannan magana. Sun yi yunƙurin shigo da gwamnati, ko gwamnati za ta yi musu wani abu. To amma ni iyakacin abin da na sani, gwamnatin jihar Kano wato gwamnati ce mai adalci. Irin waɗannan al'amura suka taso na addini, wato gwamnati takan warware su ta hanyar da ya kamata, kama yanda ya faru a jihar Kano. Aka samu wani yana wasu maganganu, nan take sai aka ce a tara malamai a tattauna da shi. In ya iya kare kansa ta fuskar hujja da dalili, to a sallame shi. Mai yiwuwa ma a bashi diya ko a abin nan a bashi wato wani abu a matsayin an bata masa lokaci, a sallame shi ya koma gidansa. Amma ya kasa kare kansa ta fuskar hujja da dalili, to nan take sai a ɗauki hukunci a kansa. To gaskiya na ji daɗin wannan labari da na samu, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan lamari. Shine ina fatan gwamnati ta shiga cikin wannan lamari dumu-dumu. Wato na ce maulidi bid'a ne, kuma na ce duk wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saɓan Allah. Duk wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saɓan Allah. Ina nan akan wannan magana, ina nan akan wannan bakatawa, ina maimaita ta, ita ce aqida ta har a tashi alkiyama. Akan wannan aqida zan mutu insha Allah. Duk wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saɓan Allah. Kai, albid'atu sharrun min al-ma'siya. Ita bid'a ma tafi wato ordinary saban Allah, bid'a tafi shi ma muni a wajen Allah. Ina ba da muna fahimta, albid'atu sharrun min al-ma'siya. Duk waɗannan gaɓoɓi a shirye nake, wato gwamnatin jihar Kano idan ta ga ya kamata a tara malamai a tattauna ta fuskar hujja da dalili, to gaskiya ni a shirye nake, kuma ina maraba, ina murna, ina farin ciki, ina goyon bayan gwamnatin jihar Kano da majalisar malamai ta jihar Kano, ina goyon bayan su da majalisar dokoki da majalisar zartarwa da duk wata majalisa. Ina goyon bayanta akan a shirya zama tsakanina da waɗannan 'yan Tijjaniya 'yan maulidi, in bayyana musu aƙida ta cewa maulidi saɓan Allah ne, wanda ya mutu a wurin maulidi ya mutu wajen saɓan Allah. Abu na gaba shine, idan aka shirya wannan zama, ba na so wannan zama ya takaita akan maganar maulidi kawai. Saboda gaskiya maulidi wani abu ne kankani cikin abubuwan da muke sabawa ko muke da saɓani tsakaninmu da 'yan Tijjaniya, tsakaninmu da sufaye. Maulidi wani abu ne dan kankani. Da haka a ƙara, muna da aƙidar cewa ɗariƙar Tijjaniya addini ne mai zaman kansa. Muna da aƙidar cewa ɗariƙar Tijjaniya addini ne mai zaman kansa, bai da alaƙa da Allah ko manzansa. Da haka wannan ma a ƙara shi ya zama topic. A ƙara mun wannan shi ma ya zama topic. Ɗariƙar Tijjaniya ba ta da alaƙa da Allah ko manzansa.
Zunzurutun kafirci ne da zindiƙanci. Haka nan ɗariƙar Ƙadiriyya ba ta da alaƙa da Allah ko manzansa. Zunzurutun kafirci ne da zindiƙanci. Ina ba da muna fahimta, ina da hujjoji da dalilai waɗanda wato mislu aljibal, ina da hujjoji da dalilai, ina da hujjoji da dalilai waɗanda zan fuskanci duk wani dandazo na Tijjaniya, musamman idan gwamnati ta shiga ta tsara wannan zama da wannan tattaunawa cikin nutsuwa da hujja da dalili. To gaskiya ina ganin wannan ita ce hanyar kwantar da tarzoma, kuma wannan shine hanyar samar da zaman lafiya a cikin al'umma.
Idan za ku iya tunawa a baya, a wani hargitsi da aka yi lokacin da Sheikh Idris yake cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Baffa Hotoro ya fito ya goyi bayan wannan magana ta Sheikh Idris, har ma shi ya furta kalaman da suka fi na Sheikh Idris ɗin zafi, wanda daga ƙarshe hukuma ta kama shi ya kuma fito ya bada haƙuri. Ga kuma bidiyon kafin mu ɗora. Wato lokacin da Baffa Hotoro yake bada haƙuri akan wannan furci da suke cewa ba sa buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina ba da haƙuri ga duk wanda hankalinsa ya tashi ko ya ji ba daidai ba, gwargwadon yadda aka yaɗa waɗannan bayanai aka gabatar da su ga al'umma. Ina ba wa jama'a haƙuri baki ɗaya cewa ban yi waɗannan bayanai da ita wannan manufa mai muni ba, na yi su ne da kyakkyawar manufa ta isar da wani saƙo na addini.
Bayan haka kuma akwai dai wasu kalamai waɗanda shi Malam Baffa Hotoron ya yi a kan babban malamin ɗariƙar Tijjaniya wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi ma a kansu hukuma ta sake kama Baffa Hotoro, ya kuma sake fitowa ya ba wa iyalan Sheikh Dahiru Bauchi haƙuri. Shi ma ga lokacin da yake ba da wannan haƙuri.
A 'yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal.
To a halin yanzu dai a jihar Kano ana zira ido a gani, shin gwamnati za ta ɗauki wannan magana ta muƙabala da muhimmanci? Wato tsakanin Baffa Hotoro da yake cewa da ka mutu kana maulidi gara ka mutu kana zina ko kuma luwaɗi, da kuma 'yan Tijjaniya masu kare maulidin. Wannan kenan. A wani labarin namu kuma, tsadar rayuwa a ƙasar Nijar ya sa matan ƙasar suna guduwa Najeriya da wasu ƙasashe domin yin karuwanci, cewar wani ɗan gwagwarmaya kuma malami a ƙasar mai suna Alaramma Mumini. Babban malamin addinin Musulunci a ƙasar ta Nijar, Alaramma Mumini, shine ya furta wannan magana a masallacinsa da ke birnin Tawa ta ƙasar Nijar, inda ya bayyana cewa al'ummar ƙasar Nijar suna cikin wani hali na mummunan rayuwa mara daɗi, komai ya yi tsada. Amma duk da haka, sojawa masu mulkin ƙasar suna kwashe kuɗin ƙasar suna ba jarumai 'yan fim da mawaƙa da kuma 'yan jarida na Najeriya domin su taya su yaɗa propaganda da kuma kare buƙatunsu, wato in ji Alaramma Mumini. Alaramma Mumini ya ce, a zaman da shugabannin ƙungiyar ECOWAS suka yi a makon nan, sun yi wa sojojin alkawarin cewa idan har suka saki Bazoum da mutanensa da suke tsare da su tun bayan juyin mulki, sannan kuma suka saka ranar da za su mayar da mulki hannun farar hula, to za su cire duk wani takunkumi da suka ƙaƙaba wa ƙasar. Alaramma Mumini ɗan asalin garin Tawa ta ƙasar Nijar ya ci gaba da cewa, sai dai abin takaici, sojawan juyin mulki sun yi biris da wannan tayi na ECOWAS. Hakika wannan abin Allah wadai ne, domin idan har da gaske sojawan juyin mulki kishin ƙasar Nijar suke, suna ƙaunar al'ummar ƙasar, ya kamata a ce sun amsa wannan tayi, amma suka ƙi. Haka da shi ma wani matashi ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Musa Amau da ke yankin Dosso ta ƙasar Nijar ya yi Allah wadai akan halin ko in kula da sojawan ke nuna wa ƙasar Nijar.